Bismillahir Rahmanir Rahim. Kowa ya gaza kuwa. Babi na 24. Yau aka sallama Abba daga asibiti saboda komai ya dawo normal. Tafiya ce dai kam har yanzu sai a hankali. A falo suka yada zango ga baki ɗaya saboda mutanen shi da suke zuwa akai-akai ana taya shi murnar samun cikakken lafiya. Kowa ya shigo zaka san ba ƙaramin mutum bane, dan har da minista mai ci a yanzu da su kwamishina. 'Yan majalisu duk dai wanda yake a tare da Abba a da, saboda Abba mutum ne mai jama'an gaske. Hidima ya hana Hamza mutsuwar duba waya sai da bayan isha suna zaune a babban falon da Hajiya da Zainab su biyu suke firarsu. Da Abba ya ɓace a duniyar tunani yayin da Hamza ya fiddo wayarsa ya fara dubawa. A Twitter ya fara cin karo da abin da ya kusan zauta shi. Clear picture mai tsananin kyau da ɗaukar hankali har zai wuce saboda bai shaida macen ba, sai kuma sunan footballer Ra'id ya ja hankalinsa. Ya sake komawa don dubawa. Breaking. The girl with the greatest footballer Muhammad Ra'id in the last pictures that go viral wasn't actually his wife, she is his girlfriend as he is proposing in a best romantic way ever. Sunset and Scan River. Bai taɓa ganin kansa ba sai yau. Ya yi addu'a wani wani ya fito ya shaida wa duniya cewa ba matar shi bace ba, sai dai gashi a lokacin da addu'ar shi ta karɓu sai ta zama wani kibiya da ya zo ya cake sa a zuciya, ya hana gudanar numfashinsa. A take wani mummunan tari ya sarƙe sa kuma ya kasa daina kallon background ɗin, don ko a hoto zaka san ba ƙaramin ƙawatuwa wurin yayi ba. Gata ta fito kamar international celebrity, gashi yayi wani tsugunno a gabanta, dukkaninsu kuma idanunsu na bisa kyamara. Da sauri Zainab da Hajiya suka yi kansa. Zainab na miƙa mashi ruwa, Hajiya na sake salati tana sallamewa. Bai sha ruwan ba sakamakon tafin hannunsa da ya saukar daga bakinsa. Jini na biyowa baya. Ihu Hajiya ta kurma tana cewa, "Na shiga uku, jini! Hamza, menene? Me ka gani haka? Wayyo Allah na!" Hamza shine ɗa ɗaya tilo da take da shi a duniya. Tana son shi fiye da komai da ta mallaka. Wallahi ba za ta iya jurar ganinsa cikin wahala ko wani damuwa ba. Ina, ba zai taɓa yiwuwa ba. Zainab ma kuka ta fara. Da sauri ya miƙe je ya kuskure bakinsa a washing hand basin da ke dining section ɗin. Ya dawo tare da shan ruwa yana zubewa bisa kujera, ignoring duk maganganun da Hajiya suke yi na ya tashi su tafi asibiti. Zainab na me yake damunsa? Abba ne fuska cikin damuwa ya ce, "Son, menene? Me ya same ka haka?" Idanun shi da suka gama rinewa ne ya buɗe ya ce, "Abba, Hajiya ce take son kashe ni. Hajiya ta ki aminta da na auri Hidayat. Gashi wani na ƙoƙarin ƙwace ta daga gare ni, in ma bai ƙwace tan ba zuwa yanzu." Ya ƙara shi hawa yana zuba. Zainab da ke kallon sa cikin wani yanayi ta fashe da kuka mai ƙarfi tana miƙewa, sai ta dawo ta zauna tana dafe marata tare da sakin ƙara alamun naƙuda. Da sauri shi da Hajiya suka yi kanta. Duk da halin da yake ciki sai ta buge hannunsa da yake shirin taɓa ta, tana kallon shi cikin kuka. Ta ce, "Enough, na gaji. Kuma ya Hamza, baka taɓa ɗauka na da muhimmanci a rayuwarka ba. A hakan ne kake tunanin yin adalci tsakanina da zaɓin ranka? Na sani ni aura maka ne aka yi saboda ni nake son ka, sai dai ban cancanci wannan cin fuska da gare ka ba. Ko ba don albarkacin aure ba, ko don albarkacin cikin jikina zaka tausaya min. Idan har kai namiji kishin Hidayat ya saka ka cikin kunci da bakin ciki na kuka har ya kai kana tarin jini, ni kuma a matsayina na mace mai ciki me kake tunani? Allah ya sauke ni lafiya. Insha Allahu zan baku space ka aure ta don na gaji." Kuka take yi sosai wanda ya mugun taɓa mishi zuciya. Bai san yana illata ta haka ba sai da ya ga ɓacin ranta na haƙiƙa akan abin da yake yi. Sam ta ƙi ya taimaka mata, sai Hajiya ce ma ta kama ta suka fice. Jacob ya zube bisa kujera yana ɗaura hannu a kai. Abba ya kira sunansa cikin kulawa sai kawai ya fara hawaye masu yawa. "Abba, na san ba na kyautawa. Na kuma san wallahi in na haɗa wata macen da Hidayat ba zan yi mata adalci ba. Wallahi ko a sadda Hidayat ta aure Yusuf, halin da na shiga mai sauƙi ne akan wannan. Abba, zuciyata ta kumbura, likita ya tabbatar man da haka. Ya zan yi in yi adalci? Ya zan yi in rage yadda nake ji akan Hidayat? Ya Allah, ka rangwanta min wannan kaddarar ransa." Hannu Abba ya sa ya kira sai miƙe ya je ya kwanta a kafaɗar Abban yana mai ci gaba da zubta hawaye. Cikin tsananin tausayinsa Abba ya ta shafa kansa yana kwantar mai da hankali. Wannan soyayya ko asiri sai dai haka, tabbas Allah ne ya ɗaura mashi, sai kuma tashi tashi kaddara kenan. Allah ya rangwanta masa. Ko da Rashida ta gani washe gari Saturday har gida ta zo ta cika Hidayat da ihu. Tana son jin kwakwaf ne, sai dai Hidayat da ke cikin damuwa bata ba ta amsar da ya saka ta farin ciki ba.
Haushi kamar ta da ki Hidayat, sai dai a sadda ta ji silly reasons ɗinta ta yi shiru kawai tana kallon ta. Bata ce komai ba, daga ƙarshe ma tattarawa ta tafi. Akwai UCL da za su buga, so suna da training kuma ba a nan Paris ba. Hakan ya sa washe gari ya haɗa kayansa kawai ya musu sallama sama-sama ya bar Paris. Hamza kashe wayar sai ga baki ɗaya. Bayan Abba ya gama mishi nasiha ya wuce asibiti. Duk da Hajiya na cikin damuwar jini da ta ga yana fita a bakinsa, hakan bai hana ta mishi faɗan yadda yake yi wa Zainab ba, haƙuri kawai ya bata. Zainab ta sauka inda ta haifi ɗa namiji, na ce shi kenan raba gaddama aka samu. Kuma tun da ta haihun ne sai ta kama kanta sosai akan Hamza. Hakan ya saka shi cikin sabuwar damuwa saboda ita ma yana son ta as his first wife kuma uwar ɗansa na fari a duniya. She deserves something, something good daga gare sa. Satin suna dawowa, satin suna ya zagayo, ya saka ma yaron sunan mahaifinta. Duk da ta ji daɗi ƙwarai, sai dai bata yi zumuɗi kamar yadda ya so ba. Fushi sosai yake yi da Hidayat, hakan ya sanya yake iya mai da hankali akan Zainab ɗin saboda ya gaji da jin silly reasons nata. Ta mishi bayani har ta so ta fi shi fushi ma a sadda incident na Germany ya faru, sai dai yanzu baya tunanin akwai bayanin da zai gamsar da shi, duk da in ya tuna cewa wani dama ne ya ba mara na ya cusa kansa gare ta, sai ya ji kamar ya tsuntsu ya tafi Paris. Sai dai a haka yake ta kama kansa. Abba na ba shi shawarar yin abin da ya dace. Mom, Nora da yanzu ita ma ta bakin farar ɗin ta kira ta for the first time. Hakan ya sa firgit ta kalle ta. Nora, ita ma ta kira ta tana kallon ta. Duk da murmushi ta so saki, sai dai hakan bai yi ba. Ta kula Aisha ma ƙarfi da yaji farar ta hana ta kiran mama, ta koma mom. Sai dai da yake bata cikin cikakkiyar nutsuwarta, hakan yasa ba taɓa shiga cikin irin zancen da su ba. Mom, me yake damun ki? Nora ta sake faɗa tana kallon Hidayat ɗin. Nothing, baby. Kawai stress na karatu ne. You know, exams is around the corner. Nora za ta sake magana, farar daga ɗakin Hidayat ta fara kwala mata kira akan "Daddy is on the phone", ta yi gudu. Limshe idanu Hidayat ta, zuciyarta ya buga a lokaci guda. Sati ɗaya da kwana 3 da tafiyarsa babu taɓa waya. Ba su taɓa waya ba, dan da ta ji ya kira za ta gudu, kuma bata taɓa jin ya tambaye ta a wurin yaran ba. Tana cikin damuwa ƙwarai saboda Hamza ma ta ki kira shi tunda ta ga yadda hotonsu ya zama topic a media, ya ki ɗagawa. Ra'id kuma bata sani ba ko fushi yayi ko yana cikin damuwa ƙwarai. Tana feeling guilty dan zuciyarta na tuhumarta da rashin adalci wa Ra'id. Ya fi ƙarfin komai a wurinta, ba zuciyarta ba har ranta. Idan yana so ita mai iya bashi ce because she is indebted to him. Washe gari ta dawo daga exams na farko da wuri saboda jarabawar ya hana su yin magana mai kyau da Rashida. Duk da ita ma tana nuna har yanzu haushin Hidayat din take ji na ƙin accepting din proposal na Ra'id. Hakan yana ba su yasa ba su zauna sun tattauna da kyau ba. Aiki take, sai dai rabin hankalinta na can wani waje. Ringing na landline ne ya saka ta dawowa tunaninta. Ta fito tana goge hannunta da towel tare da ɗagawa. Ta ce, "Hello." Assalamu alaiki wa rahmatullah. Da kakken muryarsa ta shiga kunnenta, ta aika mata da wani sako mai ƙarfi har tsakiyar zuciyarta. Bata san sanda ta zauna ba, murya tana na breaking. Ta ce, "Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ina kwana?" Sai da ya ɗau seconds kan ya ce, "Kuna lafiya?" Tana jan ƙasan ɗan kwalin kanta da ke bisa ƙirjinta. Ta ce, "Alhamdulillah. Yaran suna school." Limshe idanunsa yana gida da kyau. Ya ce cikin kasalalliyar murya da ke nuna gajiyawa, "I know, didn't call the kid? I call you die hard." Shiru duk suka yi na seconds kan ya ce mata a sanye, "Na kasa ci gaba da jurewa. I cannot believe soyayyar ki ta yi min illar da take son hana min daily activities ɗina. Die hard, for these 8 days ni kaɗai na san irin halin da na shiga da na hora kaina da jin murya da kuma ganin ki. I give you space ko za ki fahimci ke ma kina jin a little bit abin da nake ji, but to no avail. Babu abin da ya canza ko? You hate me ko?" Daga muryarsa take jin ɗacin zuciyarsa duk saboda ita. Hawaye ne ya gangaro mata, tana ta son yin magana, murya tana rawa. "It is okay. Don't cry. You don't have to. I understand. Take care." Har zai sauke wayan ta yi saurin cewa, "Wait." Limshe idanunsa yana sake riƙe wayan da kyau a kunnensa kamar wani ne zai ƙwace. I'm sorry for hurting your feelings. It was never intentionally.
It is just hard to believe cewa ni Hidayat ni ce Muhammad Ra'id ya zaɓa a matsayin abokin rayuwa. Duk tarin mata masu aji, kyau, nasaba, dukiya da kyawun asali. Hawayenta ta share da tafin hannunta kan ta ci gaba a sanye. You pleaded with me to share my heart, ko da ba zan baka duka ba. Ra'id, zuciyar Hidayat gabaki ɗayanta mallakin ka ce. Ni da kai kamar ruhi ɗaya ne da ke rayuwa a mabambantan jiki. Ka roƙe ni na baka dama, na baka a yanzu Ra'id. Na mallaka maka ragamar rayuwata. Please Ra'id, be my only husband. Sirrina, farin cikina. Make me your only woman because you are my true and last love. I love you every second of every day. We miss you beyond words. Please come back home, Papa. Tana kaiwa nan ta sauke wayar, kunya ne ta rufe ta. Da gudu ta tashi ta shige ɗaki kamar wata yarinya. Ta zube bisa gado tana rufe fuskarta. Ji take wasai ta sauke abin da ya tokare mata zuciya. Ita kanta bata san tana son shi hakan ba, sai da ta ji bakinta na amayar da zancen zuciyarta, wanda ita kam ba za ta ce gasar da ta tsara sun ba. Sako ne ya shiga wayanta, da sauri ta janyo ta buɗe. Thank you, thank you, thank you so much, so very much. You don't know how badly I wanted to hear you say that. You made me the most happiest person in the world. I love you for exactly who you are today, and I will love you tomorrow and the day after very same day. Murmushi ta saki tare da ɗaura wayan a saitin zuciyarta, tana limshe idanu. Ƙauran abincinta ne yasa ta tashi da sauri. Oh, soyayya ya sa ta mance da abu. Ta ɗaura da sauri. Ta yi kicin tana murmushi, tana murmushin kanta. Daddy da she accepted me, ta bani dama a rayuwata. Yayi magana muryar shi na bayyana irin farin cikin da zuciyar shi take ciki. Murmushi mai sauti Dadida ta yi ta ce, "Alhamdulillah, sai ka ji tsoron Allah, ka kula da ita sosai saboda Allah. Hidayat wata haske ce a rayuwarku, wadda idan ka bari ta dasashe, rayuwarku ma za ta dasashe ne." Kai ya gyaɗa ya ce, "Dadida, I want you to cook for 20 people, a yi sadaka wa almajirai. Allah ya tabbatar mana da alkhairi." Murmushi mai kyau ta saki, lalle rayuwar Ra'id akwai canji mai matuƙar girma. Kalaman da baya yin su, wanda a musulunce suke kamar dole saboda suna ne, yanzu duk yana yi. Da da ne sai dai a yi celebrating, a kashewa abokai, a yi kiɗa, amma yanzu almajirai yake so ya baiwa. Da da ne ba zai ɗauki kalmar tabbatuwar alkhairi da muhimmanci da har zai furta ba, dan bai san menene addu'ar ya kunsa ba, sai gashi yanzu ya sani. Har zai kashe ta ce, "Wani hanzari ba gudu ba, Ra'id, hankalina ba zai taɓa kwanciya kasancewar ku yanzu a inuwa guda da soyayya babu aure ba. A duk lokacin da za ku keɓe, shi ɗan ne zai zama na ukunku, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma. Shi kuma ba shi da wani buri illa na ya haddasa fitina a bayan ƙasa. Da haka zan shawarce ka da ka natsu, ka yanke hukuncin da za ta fishe ku tun kafin shi ɗan ya nasarar ratsa tunaninku, dan daga sannan kuma wannan soyayya za ta samu cikas, rayuwar aurenku ba zai taɓa yin albarka ba, dan an kashe albarkar daga waje. Zan yi tunanin hanya mafi ɓullewa kan in koma da dida. Ba na son abin da zai kawo mana rashin albarka aure, kamar yadda kika faɗa. Insha Allah I will call back in faɗa miki hukuncin da nazartar." Murmushi ta saki ta ce, "Allah ya maka albarka." Ya amsa da amin kan ya kashe waya. Kuɗi masu yawa ya tura mata na sadakar da yake so a yi, kan yi call akan a tura mishi lambar Farik Nek zai mishi tambaya. Cikin mintuna 30 ya samu personal line ɗin shi saboda connection ya kira sa. Bayan sun gaisa ne ya sanar da shi waye shi, suka sake gaisa hakan ya mishi tambayar da yake so ya masa. Gamsasshiyar amsa ya bashi wadda Alkur'ani da hadisi suka zo da shi. Ya mishi godiya suka yi sallama. Hidayat ya sake kira, Aisha ce ta ɗaga suka fara mishi hayaniya. Sai da duk ya gama jin su, wai next week za su yi hutu. They want a holiday outside Paris. Where is your mom? Ya tambayi Fara. Sai ta fara kwala kiran Hidayat. "Mom, Mom, Dad want to talk to you." Fitowa Hidayat ta tana sakin murmushi, ta karɓi wayar tare da sallama. Sai da ya lumshe idanu kan ya amsa ya ce, "Die hard. Why are you finishing your exams?" Ta ce, "Amma ina tunanin in 8 days time." Ya ce, "Okay, I will be bit busy to then. Dan za mu yi final muma in 10 days." Ta ce, "Kai, you mean za ka fi week kan ka dawo?" Ita kanta bata san sadda ta yi maganar murya a kare ba. Murmushi ya yi mai sauti ya ce, "Someone is already missing me ko?" Murmushi kawai ta ya ce, "I want us to go for a trip after your examination."
Cikin zumuɗi ta ce, "Waya?" Ya ce, "It will be surprise. Ke dai ki yi mana addu'ar sa'a a wasanninmu masu zuwa don sun ɗauka zafi." Ta ce cikin murmushi, "I trust you, insha Allah. Ku za ku yi nasara. Allah ya ba da sa'a, ku ɗauko mana UCL Cup." Sosai ya ji daɗin addu'ar nata, ya amsa suka yi sallama. Dadida ya sake kira ya gaya mata hukuncin da ya tsayar, ta ji daɗi sosai. Ta yi mashi addu'ar nasara ita ma. Ta so ta kawo mashi zancen mahaifinsa, sai dai ba ta so ta ɓata mashi mood na farin cikin da yake ciki. Kuɗin da ya turo rabi ta kira Badi'a ta tura masa akan a koma asibiti, saboda ita yanzu ba za ta iya tafiya daga Kano zuwa Gembu da mota ba. Ko daga cikin Jalingo zuwa Gembu tafiya ne mai nisa sosai. Dole sai da jirgi, kuma babu jirgin da zai iya kai ta Gembu in ba helicopter ba ko private jet ba. A can ɓangaren su Badi'a kuwa, kuɗi na shiga sai da suka kusa dambe a rabo. Yana kwance a ɗaki cikin kashi da fitsari yana jin su hawaye wani na bin wani a idanunsa. Kwarai son zuciya da take faɗar mahalicci bai da sakamako sai na bacin baƙin ciki da dana sani. Idan da ya girmama mahaifiyarsa ya mutunta ta, da Ra'id bai mishi abin da ya mashi ba, ko da kuwa namansa ya yi ta yanka yana ƙarami. Dama an ce abin da kai shi za a yi maka. Ya watsar da mahaifiyarsa a lokacin da tafi buƙatarsa, gashi shi ma nashi ɗan ya watsar da shi a irin wannan lokacin. A can ɓangaren su Badi'a kuwa, ya zalunci matar shi mai ƙaunarsa saboda Allah da tausayinsa, wacce ta yi ta fafutukar ɗaura shi bisa hanyar bin mahaifiyarsa ba tare da ya san kansa ya zalunta ba. Ya zaɓi bara gurbi irin su Badi'a, ya watsar da Mai Ramu. Dadida dai bata mishi baki ba, bata yi fushi da shi ba, sai dai Allah mai cika alƙawari ne. A duk sadda ya ɗauka shi ya sanya yi mana hani ga saɓawa iyaye ko mun ƙanƙantarsa. Yanzu duk gari ya waya. Kuka mai sauti ne ya ƙwace masa a sadda ya tuna amanar mahaifinsa da ya ci, wanda shine sanadiyar barin Daɗi da gidansa a baya. Ta ina zai fara gyarawa? Yana kwance cikin tsananin jinya da ciwo, babu abinci, babu magani. In ya mutu a haka zai ga rahamar Ubangiji kuwa?